Malamin ya yi magana a kan dangantakar Shehu da 'yan jarida. To, alaihal shi ma idan kai dubi yanayin iya hira da 'yan jarida da Shehu ya gwada, da yadda yake amsa tambayoyinsu in sun yi masa tambaya, da aka san cewa kai ka ce kamar wani, domin ga al'ada idan mutanen duniya ne har sun zama manya, to ba yadda za a yi a yi hira da su sai ɗan jaridan ya kawo tambayoyin, sannan sai an nemi press secretary din, sai ya masa ya gaya masa ga yadda za ka yi, ga yadda za ka amsa tambaya. Ya sa kori ɗan jarida in an ji an fara da suka buɗe masa su ba abin da ba mu su ƙoƙarin ƙaƙuro wani abu. To amma ko su idan ka karanta, kana karanta hirar da ake yi da su, idan ka yi fara da shi kamar wajen ƙwaya da aka yi da aka yi da Maulan Shehu, za ka gane cewa hakika, za ka gane cewa lallai hakika Shehu ya yi matuƙar gogewa kamar yadda na ce, kuma wannan yana da alaƙa da baiwar da Allah subhanahu wa ta'ala ya masa, da kuma dagewa kamar yadda jiya aka faɗi na yin duk abin da ya kamata na janibin sunnan Allah. Don wannan yana da matuƙar muhimmanci, ‘yan uwa, a gane cewa lallai duk wanda yake kan wannan hanya tamu, to yana tare da fatahi. To amma akwai sunnonin Allah da ya wajaba, wanda wa'annan sunnonin ana jiran ka ka aikata sai ka samu wannan fatahi din. Idan kuma baka aikata ba, to shikenan. Bayan wannan ya yi magana akan mu'allafat na Shehu, wanda ni tun da aka saka wannan abin. To yawa, ya yi magana kamar namuzaj, shi mai makala ya yi kawo namuzaj daga cikin mu'allafat na Shehu, wanda a ciki Shehu ya yi ƙoƙari ya samar da haɗin kai a cikin Afirka gabaki ɗaya, bigaddin nazari an intima'in ma 'yan Afirka, a'a, musulmi ne, Kirista ne, mai bautan dodo ne, in dai shi ɗan Afirka ne. A wannan littafi da Shehu ya rubuta cewa Ifriqiya lil Ifriqiyin, wanda yake ba da amsa ma wani bishop, wanda wannan bishop ɗin a wajen ƙarshe-ƙarshen 1900, to a wajen 1900, a wannan lokacin ƙasashen Afirka suna da akwai wani wanda ya mika wuya Faransawa. Kuma dama mun san cewa su mutanen Faransa su sun fi so ne su mallaki ƙasa ga baki ɗaya da dukiyanta da komai fiye ma da mutanen Ingila. Saboda haka sai ya fara ƙoƙarin yin farfaganda a wurinsu na cewa, to me kuke so ku yi ne yanzu? In kuka ce za ku ba da 'yanci, to kuna so kenan ku ba da 'yanci wa 'yan gurguzu ko kuma wa musulmai? Ma'ana kuna so ne ku miƙa Senegal wa musulmai ko 'yan gurguzu? Shi kuma yana ganin ma'ana mutanen Faransa su mutanen jari hujja ne. Wannan magana shi yake nuna maka ƙarfin sakaban da Shehu yake da shi. Saboda haka sai ya magana a matsayin ɗan kishin ƙasa, ɗan kishin Afirka da dukkan wanda yake Afirka, bigaddin nazar an koda wani irin intima'i ne. Ya ba shi amsa, ya ce masa Ifriqiya lil Ifriqiyin, ai ko ma dai yaya ne, wannan yanki na Afirka na 'yan ƙasan ne, Saboda haka mutanen Faransa baƙi ne, su fita su bar mana ƙasanmu. Kuma haka aka yi dukka cikin ikon Allah, kusan 90% na ƙasashen Afirka a wannan lokacin, a 'yan wa'annan shekarun, aka kori Turawa. Ko da yake ɗan uwanmu ya yi bayani, ina jin jiya ne ko, akan al-isti'marul maddi wal isti'marul fikri. Duk da dai cewa mun kore su, amma dai sun yi mana al-ghazwul fikri. Har yanzu muna nan dai muna ta ƙoƙarin Allah dai ya raba mu da su. To a cikin wannan littafi yana nuna, idan muka lura, diplomasiyan da Shehu ya amfani da ita wajen wannan unwani na littafi, don shi ma yana da muhimmanci. Kowane littafi ana gane uslubin marubucin, har ma da yanayin mashair ɗinsa. Ma'ana, ban san matsalan da zai amfani da shi ba, ko na masu ilimin mizabi ne, za ka iya gane marubucin nari ne ko kuma ma'i ne daga anawin ɗinsa. Wani dama za ka ji wasu kalmomi masu zafi suna fitowa, wani kuma a unwanin mu'allafat ɗinsa za ka ga cewa kalmomi ne na diplomasiya yake amfani da su. Saboda haka in muka dubi wannan ma za mu ga cewa ya yi amfani da wasu kalmomi na diplomasiya. A taƙaice, wannan yana shine namuzar da shi ya bayar game da gudubawan mu'allafat ɗin Shehu. Sannan akwai wasu mu'allafat ɗin da ɗan ƙara duba mana in lokaci ya yarda, wanda su ma za mu iya ganin gudumawan da Shehu ya bayar wajen samar da waɗannan sifofi guda uku, wato at-tafahum wat-tawasul wat-ta'aki. Na ɗaya daga ciki akwai raf'ul malami amma rafa'a wa qabada iqtida'an bi sayyid al-anam. Wannan littafin shi ma in ka dube shi akwai diplomasiya a ciki, musamman duk da dai mu zan ce muna yara labari muka ji, to amma mun ji labari sahihi akan cewa irin izaya ba karama ba wanda aka yi wa iyayenmu da kakanninmu, saboda Shehu ya zo ya raya sunnan qabdu. Wanda izayan nan, akwai wani abokina da na yi muka taɓa hira da shi, sai muna tattaunawa akan abin da ya shafi yanayin Najeriya ta Arewa da yadda abubuwa suka lalace. Sai muka ambaci wani, ba zan so faɗi sunansa ba, wanda shine jagora a siyasance na yin wannan zalunci. Sai na ce, to watakila duk da wannan zalunci da ya yi, in muka dubi wasu injaza ɗinsa, ai za mu masa fatan alkhairi. Wala wannan mutumin da ya kare yake ya je sabatikal ne a wurinmu, tunda muka haɗu ban taɓa ganin fishinsa irin wannan ba. Saboda sai ya mayar min wani labarin da ni ba zan taɓa mancewa da shi ba. Ya ce daga cikin shehunai a can Zamfara akwai wanda aka je akan wannan kadiya ta ƙablu da harkar faida, har ƙauyensu aka so a ɗauki yarsa a tafi da ita Gusau. Da ya je haka sai ya mata aure da almajirinsa. Da ya auren, duk da haka aka zo aka tafi da ita, aka je aka yi taron wani siyasa. Sai bayan sati aka dawo da ita har wannan garin, ranar kasuwa aka kama shi, shi wannan mukaddamin, aka ɗaure shi da ƴar tasa, aka buga musu irin ganga na rawa ɗin nan a kasuwa, aka zo da ta matsa bakinsa aka zuba masa saboda tsaban izaya. To a kaga duk da irin wannan, amma ba Sahibul Faidati da ya wallafa littafin sai ya amfani da diplomasiya, ya ce raf'ul malami amman qabada. To kuma idan muka dubi wannan littafi duka cikinsa, za ka ga duk da wannan abin da yake faruwa, za ka ga Shehu ya masa tamhidi da wasu fasulla guda uku, wanda a cikinsu ya yi bayani akan wajen bin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ishara ne zuwa ga wannan sunna ta qabdu. Sannan ya kuma barra'a A'imma akan ta'assubi akan wani fahimta, matuƙar an samu hadisi sahihi. Duk a cikin wannan muƙaddima ɗin Shehu yayi. A bayan wannan kuma yayi bayani akan cewa daga nan bayan yayi wannan bayani ɗin, ya cikita shi da bayanan da suka yi na cewa fa idan sunna ya tabbata da shine mazabansu, wanda wannan shine matsayin da Shehu ya ɗauka. Duk da dai yana da kyau nan ma mu ja hankalin 'yan uwa, kar mu zama irin 'yan ƙungiya, 'yan hadisan ka ba su wuce cikin cokali ba, ka je ka leko kai akan sunna kake. A irin su Shehu ne wanda yake jan hadisan suna kansu, kuma in ka karanta littafin za ka ga inda ya yi gudan hadisan. Sannan kuma in ka karanta za ka san cewa ya kai matsayin faƙihi a cikin mazhaba, kafin nan kuma ya kai matsayin faƙihi gaba ɗaya wanda zai iya yin ijtihadi a tsakanin sauran mazhabobi kafin ya ɗauki wannan matsayin. Saboda wasu, saboda rashin karatu a wurin malamai, in sun ji irin wancan bayanin na magabata cewa sunna shine mazhabinsu, to shikenan ya ɗauki littafi guda ɗaya karanta ga wani hadisi, shikenan sai ya watsar da maganar malaman garinsu. To Shehu ya kafa hujja da wannan, sannan daga baya kuma ya kawo hujjoji na Qur'ani, hadisai akan abin da ya shafi wayannan matsaloli guda wajen huɗu, wanda shine daga hannaye, arrabu fil muwadin al-arba. Sannan taƙaice ya kawo hujjojinsu a cikin hadisai da kuma malaman fiqh da sauransu, wanda ya karanta littafin ya sani. To sannan ya yi magana akan qabdu, shi ma a cikin diplomasiya, don maudu'in mu yana nuna irin yadda Shehu yake tattara mutane, ya yi amfani da mu'allafat ɗinsa kuma a samu zaman lafiya ya isar da saƙo. Saboda haka da ya zo magana akan ƙabdu, wannan ita ce ta bi zafi ɗin, ya ce min sunanis salatu sabita an annabi sallallahu alaihi wa sallam subutuhu la miryata fihi. Da haka ya fara, nan ma ya kawo hadisai masu ƙarfi, da kuma har a ciki wani abin sha'awa, in ka duba za ka ga maganan kamar shagube da yake wa mutanen Maghrib, ya ce gashi su ainihin a kan basmala ne, ashe wanda aka yi magana akan basmala ne, ya magana akan cewa mutanen Maghrib su suna ra'an Warshu, kuma yana saka basmala a cikin Fatiha, amma su ba su saka ta ba ciki. To a taƙaice dai nan ma Shehu ya yi bayani dalla-dalla, sannan ya yi bayani akan abin da ya shafi basmala da at-ta'min, wato faɗin amin da liman da mamu, sannan kuma da sallama guda biyu. Dukkan waɗannan sunnoni ne wanda Shehu ya raya su a cikin wannan littafin cikin ruwan sanyi, kuma suka rayu ba tare da wani fitina ba. In na ce fitina, mun ga waɗanda suka zo da wasu abubuwa wanda suke ganin ba daidai ba ne, suna ganin ba a yi ba, sai suka raba masallaci. Amma lokacin da Shehu ya zo raya waɗannan sunnoni, amma kuma bai raba masallaci ba. Bilhassili ba, waɗanda suke sallah mafi yawanci a wannan masallatan gidajen sarakuna a wannan lokaci, da su ake haɗuwa a takura wa 'yan uwa, musamman akan harkan ƙablu ɗin nan. To bayan wannan akwai littafin Tabsiratul Anam fi anna al-ilma wal Imam, shi ma na daga cikin littattafai wanda muhimmai ne, wanda shi ya amfani da diplomasiya ya jawo hankali. Musamman wannan littafi idan mun lura da shi, kamar an in ka karanta shi, kusan ni ina ganin baka buƙatar ta'alim, sai dai a fannin ilimi kowane littafi ba a rasa wani abin da za ka samu na ƙaruwa ba. Amma yadda ya dunkule ta'alim, sannan kuma ya zo da wasu abu kuma wanda babu a cikin ta'alim ɗin ya saka a ciki, wanda wannan littafi shi ma muhimmi ne, domin ya yi bayani akan cewa dukkan abin da ya shafi addini a muƙaddimansa, duk abin da ya shafi addini to fa yanayin da ake bi shine bil iktisadi ne.
Ka tsaya ka yi ilimi, ka tsaya ka bi Allah da manzansa, ka bi hanyar magabatanka, to shine za a ce za ka gaje su, amma ba da sunan cewa don kai ɗan wane ko jikan wane ne ba. Kuma za ka ga dukkan kalifofin Shehu, inda duk ka duba haka ne za ka gani suna amfani da wannan. Sannan ya yi magana a kan falalan ilimi a fasali na farko bayan mukaddima, sannan ya yi magana a kan zammul jahli, sannan da ƙarshe ya yi bayani a taƙaice a kan adabul muta'allimina, ya cikita da muhimmancin littafi da kuma lura da shi da kuma ƙarfafa gwiwa a kan kafa makarantu, wanda shi ma shi yasa za ga kowace zawiya daga cikin zawiyoyin kalifofinsa akwai makaranta. Kuma dukkan wayannan abubuwa za ka same su ne a taƙaice da uslubi mai sauƙi. Wani littafi wanda shi kansa in ka dubi sunansa da ka ga akwai diplomasiya a ciki, shine Sabilus Salam ila Ibqa'il Maqam. To, wannan littafi Shehu ne sahibul faidati, ni da fahimta na kamar wai kifi na ganin ka ne mai koma ake cewa ko yawwa, an zo za a sake gyaran masallacin Harami, ana kuma so a yalwata wurin ɗawafi. To sai Wahabiyawan wannan lokacin suka yi ƙoƙari su yi amfani da wannan dama, tunda su dukkan wani asar min al'asar ba sa son ganin su, so suke su da shi. Saboda haka suka ce kawai a tone shi wannan Muƙamin Ibrahim din, wanda Shehu ya ƙalubalance su ta hanyar rubuta wasiƙa. Saboda hanyar diplomasiya irin na Shehu, ya rubuta wasiƙa. Ita kanta wasiƙar, don akwai abubuwa kamar yadda na ce, diplomasiyar Shehu muna matuƙar buƙatanta, irin matsayin da Allah Subhanahu wata'ala ya bashi da irin sallama masa da aka yi. Amma duk da haka kullum in yana magana cikin diplomasiya ne. Ya ce: "Uwajjihu hadhihi risala al-mutawadi'a wa arfa'uha ila ma'ali al-amin al-am Rabitatul Alam al-Islami." Kaga ya rubuta, kuma ga bin protocol. In ka komo maganar sakafa, zai iya rubuta wasiƙa mubasharatan a matsayinsa a lokacin, kawai je Saudiya ya ce a baiwa mutum Saudiya, amma bai zaɓi wannan ba, sai ya bi protocol, ya rubuta wa wannan risala zuwa ga sakatare na Rabitatul Alam al-Islami. Sannan ya sake shi kuma ya ce ya kaita wurin ne wurin almajalisar ta'asisi na Rabida, su kuma su isar da ita zuwa ga wannan mufti na Saudiya din. Sannan daga nan ya zo ya yi bayani a cikin wannan littafi, shi ma ya yi muƙaddima, ya faɗi mafhum na muqam, sannan ya bi tasalsulin tarihi na shi wannan Muƙamin Ibrahim ɗin, sannan ya yi shimfiɗa a kan hujjar da yake ƙoƙari shi wannan wanda yake so ya ɓadda wannan Muƙamin Ibrahim ɗin akan cewa sai na Umar ya ɗaga shi wai saboda ya wasa'a wajen ɗawafi, wanda Shehu ya ce masa ba shi ne dalilin ba, ya kawo hujjoji. Sannan daga ƙarshe sai da ya kawo hujjoji 13. In ka karanta wannan littafin za ka gani, don tabbatar da cewa bai kamata a ɗaga wannan Muƙamin Ibrahim a inda yake ba, wanda daga ƙarshe dole aka bar shi. Kaga karamar Shehu da albarkacinsa ne wannan wurin yake nan, da ba don haka ba da sun cimma burinsu. Sannan akwai Alhujjatul Baliga fi Kauni Izatul Qur'anil Karim Sa'iga. Wannan shi ko malaman Kano ne a bisa jagorancin sarkin Kano suka aika wa Shehu wasiƙa akan cewa suna so ya ba su wato ya ba su amsa, shin jin yin karatu da jin karatu a gidan rediyo halal ne ko ba halal ba? Wanda Shehu, kamar yadda ya faɗa a muƙaddiman wannan littafi, cewa ya ce eh, halal ne. Amma bayan ya aiko musu, sai aka yi ta tayar da wasu shubuhat wanda ya sa aka sake aika musu, saboda an samu wasu masu wani irin fahimta Wanda suke ganin cewa tunda ana kiɗa a cikin wannan kurtun, to bai halarta kai kuma ka zo ka ji karatun Ƙur'ani a ciki ba, ai wannan ɗin abin wasa ne. Yawa, to saboda haka aka yi ta bugawa, suka sake aika wa Shehu. To shine sai Shehu ya rubuta wannan littafi, ya aiko musu da shi, ya kafa hujjoji, ya kasa biɗa kashi-kashi, wanda ya nuna muhimmancin amfani da wannan ala ɗin, ya kafa musu kuma hujja na zahiri na cewa ko a wannan lokacin an fara amfani da lasifika a Makka da sauransu, lalle hanya ne na tashil. Wannan zai ƙara gwada mana irin wayewa na Shehu wanda yake daban. Akwai wani hira da na ji da marhum Sheikh Yusuf al-Qaradawi, wanda yake faɗi, na gani na talabijin da idona, yake maganan malaman Saudiya lokacin da aka fara zuwa da ɗaukan talabijin da sauransu, idan an zo mutum haka yake yi, ya rufe fuskansa, saboda wai sura ce. Ka gani, wanda yake ana ɗauka akan a yaɗa ne. Kaga ne in kaga sakabar Shehu da abin da ya ɗaura almajiransa a kai, kaga abin a fili yake daban ne, wanda sai daga ƙarshe ne can tukunna suka iya fahimtar cewa kai, wannan abu fa abu ne mai amfani. Har daga ƙarshe suka riƙa buɗe barnamij, su ma ana saka su a ciki suna yi. Kaga wannan ya nuna kuma fa daga baya bayan nan ne ma, don a jami'atul Islamiyya ma wannan abin ya faru. Wasu daga cikin malaman jami'a za a je mai bidiyo, su kuma suna rufe dukkan su wai kada a ɗauki surarsu. So duka Shehu ya wawa a nihin kalifofinsa da almajiransa. Daga ƙarshe akwai Nujumul Huda fi Kauni Nabiyina Afdalu Man Da'a ila Allah. Shi wannan littafi shi ma in ka dube shi akwai diplomasiya mai ƙarfi ma, domin akwai dabtun nafsi. Idan ka ga matsayin Shehu da diwaninsa da yadda Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yake, amma zai yi raddi da wasu waɗanda suke ganin wai annabi ba shi ne fiyayyen halitta ba. Shi kansa Sahibul Faidati a muƙaddimar littafin ya ce shi da farko yana jin wannan abin, yana ganin sa a matsayin kurafa ne, ba haka irin wannan abin ma bai kai ma a kalle shi ba. Amma kuma ya daga baya sai ga akwai waɗanda hankalinsu yake ɗan kama wannan abun. Saboda haka sai ya wallafa wannan littafi, ya kafa hujjoji wajen guda 19 ne ko 18, na mance, wanda suke tabbatar da cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine shugaban ba dukkan annabawa, dukkan halitta ne ma, sallallahu alaihi wasallam. Sannan shubhat ɗin da duka suka kawo, Shehu ya warware su. To wannan a taƙaice kaɗan kenan daga cikin mu'allafat na Shehu, domin mu'allafat ne masu ɗimbin yawa wanda yake yana buƙatar a ci gaba da warware su wa 'yan uwa. Daga ƙarshe, abin da nake so dama jiya yi kira a kai, amma na samu wani farin ciki yanzu ɗazun nan game da abin da ya shafi littattafan Maulana Sahibul Faidati. Amma duk da haka zan faɗa. Na farko, to ban sani ba idan ko hakiki littattafan da yawansu magabatanmu ne suka yi ƙoƙari suka buga su. In ka ga an buga su ma, an sake buga su ma, in ka shiga ciki sai daga yadda suke haka suke, kwaba ɗin aka canza. Kuma yanzu an ci gaba, yana da kyau a samu masu hannu da shuni da kuma waɗanda za su zauna su yi ta haƙiƙinsu. Ba wai za a haƙaƙa abin da shehun ne faɗa ba, a za a saka rubutun ne a tsarin zamani. In hadisi ne, a yi takrijinsa. Inda Shehu ya kwatin ɗin wani littafi, a ce to ga littafin nan, ga shafinsa kaza kaza. So idan aka buga shi, idan akwai kuma wani gumudi, a ƙara yawa masu tasowa bayani. Musamman yanzu uslubin da akwai, Sheikh Ibrahim Makari ya taɓa faɗi, na ɗan ji wani clip ɗinsa, kuma haka ne, daga uslubin Wahabiyawa akwai su ɗauki littafin mutanen kirki irin su Jalaluddin Suyuti da sauransu, sai mutum ya ce maka zai yi ta haƙiƙi. Na ga wani ta haƙiƙi na Alƙasa'is al-Kubra wanda a ƙasar Me wannan tahqiqin din hawamish ne a ciki, kusan duk wata nukɗa da ta shafi darajar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wanda bai masa ba zai iya ɗaukar rabin shafi yana warware ta. To kaga ba mu sani ba yanzu nan gaba wani yana iya ganin irin waɗannan littattafa ɗin ya ce suna da amfani, amma kuma ya bi su da tahqiqi ya zama kamar raɗi yake yi da wayo. Saboda haka yana da kyau mu yi wa kayan mu gata. In masu shuni abin da za na faɗa, littafi yanzu na tsada. Ya kamata in an yi wani mai ƙarfi an buga littafin ya fito a naira misali 500, to sai a ba da subsidy ya zama 200 saboda ɗaliban ilimi. Don ka ce za ka raba kyauta, da mai karatu da wanda ba ya karatu sai a yi wasansa. Amma in ka saka ɗan kuɗi kaɗan, to wanda ya san darajar ilimin ne zai iya saya, wanda bai san darajarsa ba haka zai bari. Saboda haka abin da na faɗi daidai, Allah ya karɓa, abin da muka yi kuskure Allah ya gafarta mana. Allah ya ƙara wa tsawon rai maulan mu shehi, Allah kuma ya sa albarka a cikin 'ya'yansa da kuma mu almajiran nasa gabaki ɗaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kafin ciyaman na wannan zama ya yi mai godiya, za mu yi amfani da wannan dama mu yi maraba da lale da zuwan Saidi Muhammadu Nazir dan Maulan Mushaqqa Usman Bauchi, Saidi Hassan dan Maulan Mushaqqa Usman Bauchi, da Saidi Mubashir dan Maulan Mushaqqa Usman Bauchi, Saidi Muhammad Taha, Saidi Muhammad Saraj ya Maulana Shaɗa Usman Bauchi wannan zuwa, da kuma za mu yi maraba da zakin faiba, wato Saidi Abul Fatai Sani Attijani, da amininsa Imam Junaid Abubakar da zuwa wannan waje mai albarka. Kuma shi ma Saidi Abul Fatai Sani Attijani, Allah ya kai mu gobe, suna daga cikin wanda za su ce wani abu a wannan wajen, Allah ya kai mu. Haka kuma Saidi Muhammad Nazir shi ma zai ce wani abu, Allah ya kai mu. Muna musu maraba da zuwa wannan waje.
Alhamdulillah, wa ma bikum min ni'matin fa min Allah. Muna yi wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya ta kawo ƙarshen wannan makala da taliki da aka yi a kanta game da abin da ya shafi tasiri muwallafat Maulana Sheikh Ibrahim Inyas radiyallahu ta'ala anhu a tsakanin jama'a. Kafin mu kira mai gayya, bari yi mana irin ta yaran tsangaya. Za ka ji ana karatu ha babba ha ƙarami, ko ha babba ha ƙarami. Abinda wannan makala take nufi, misali na farko, Kashiful Ilbasi ya yi tasiri wajen haɗa manya-manyan bujumaye. Diwani ya yi tasiri wajen haɗa zakirai da al'umma. Idan ka ji an ce wasu zakirai suna ɓatawa, kaɗan ne daga cikin su wayanda ba su yi ido ba, amma da yawa daga cikin zakirai dalilin diwani sun samu alaƙa da jama'a da yawa da soyayya da alherai mafi lissafuwa. Ruhul Adab ya yi tasiri wajen haɗa muridai da muƙaddamai. Muna tare? Sannan Tabsiratul Anam ya yi tasiri wajen haɗa almajirai da malamansu. Sa'annan littafin nan na wasiƙu wanda Sheikh Abdul Fatih, Maulana Sheikh Abdul Fatih Abdullah ya haɗa wasiƙu Maulana Sheikh Ibrahim, Jawahirul Rasail, ya yi tasiri wajen haɗa zawiyoyi. Ire-iren wannan ake nufi kenan a wannan makala. Allah ya fahimtar da mu. Ga uban gayya ya iso, sayyidina ya malam, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah, mun yi taliki na faifan da aka gabatar na rana. Alhamdulillah, kuma shi ne kenan yanzu zai zama ƙarshen wannan zama kenan na yamma, sai kuma insha Allah da daddare za a dawo sai ba mu ta yamma da za mu yi da yamma yau, tunda wannan sun shiga wajen Insha Allah ita ce za a yi da daddare insha Allah, wanda Dr. Mustapha Abubakar daga Damaturu, shi tun jiya shi ma yana nan, alhamdulillah. Wanda kuma sai Nasir Adamu, Sheikh Adamu Musa Tafawa Balewa zai mai taliki insha Allah yau da daddare, Allah ya kai mu za a yi wannan, Allah ya yarda. Muna guda shi ma ciyaman na zaman a Sheikh Mustapha Sheikh Ibrahim Sahihi da Gusau, shi ma ya halarta. Da aka da mai muhabara da mai taliki da mai da ciyari duk suna nan insha Allah. Lokacin irin nake ko a ƙara in 8:30 ko zuwa 9 na 8:30. To mai ƙoƙari 8:30 a ce an zo, saboda dai yana yi ga sanyi kuma yanzu kuma lokacin in ya rage muka samu tambayoyi. Kaga irin tambayoyin da aka samu jiya samu fa'ida da yawa. Irin wannan ana so a same shi akai akai, duk lokaci ne ba a samu. Amma dai mun gode wa Allah, Allah ya dawo da mu lafiya. Wannan zama Allah ya karɓa mana, Allah ya ƙara wa shehu mu lafiya, Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya ƙara jawo da kwanansa, Allah ya ƙara masa yadda da nasara da ƙarfin jiki, albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yanzu za mu gayyaci shi baba ɗan Liman Ismail Dakace ya zai fatawa da addu'a. Kara manta da maganar memory, yanzu ba ba filiyin ba, sai da yadda yake nan shi ma insha Allah ya riga ya fiyo da ya guda biyar ɗin nan. Kun ji dai shi ya fara saya, haka kuma an saya da sunan Sheikh Alhadi Dokta yayanmu, an saya da sunan Hajiya, an saya da sunan ƙanwar mu Hajiya Yalwa ƴar, an saya da sunan ƙaninmu ɗan uwanmu Sayyidi Ahmad. Ga har kenan shi an koya mana kenan, kowa sai biyo sai a yi ta saya, yi ta saya, har ma ana ta karkafa lokacin ya zo ya ƙare a barka ba. Shi yasa yanzu an buɗe wasu, an fara sajjala suna, mutum wanda yake so ya faɗa za a ga masu sajjala a wajen insha Allah. Allah ya fara da Qur'ani a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Fatiha da Salatul Fatihi. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أخلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Allah ya ƙara mashi lafiya, Allah ya ja mana kwanan shi, Allah ya ba mu albarkacinsa. Wannan taro da muka fara, Allah ya sa mu yi shi lafiya, Allah ya kawo bakinmu na kusa da nisa lafiya, wanda kowa ya zo Allah ne da kowa gidansa lafiya. Allah ya ɗauke mana dukkan wani fitina, Allah ya azurta mu, ya ba mu fatahi alfarman sayyidina Rasulullahi. Wannan zama da muke yi, Allah ya amfanar da mu abin da ake gaya mana, Allah ya ba mu ikon amfani da rayuwar Shehu Islam Shehu Ibrahim Nyass, Allah ya amfanar da mu da rayuwar Maulana Shehu alfarman sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, salamun ala mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.